بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyayenmu mata da ‘yan uwa mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Ramadan, Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wadda ta yi daidai da 29 ga watan uku, wato watan March, shekara ta 2023, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan majalisi, majalisu Anas bin Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, a wannan rukuni na Makera, a gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna ta Najeriya. Kullum mukan taru a wannan lokaci na Ramadan domin bibiyan Alƙur'ani mai girma a matsayin shi na littafi na shiriya, kundi na rayuwar musulmi, domin jin me Allah yake so, me baya so, mu ji me Allah yake tsawatarwa a bari, me kuma yake nuna kwadaitarwa don a aikata. Wannan shine makasudin zaman. Allah muke roƙo ya albarkaci rayuwarmu, ya sanya muna daga cikin bayinsa wanda zai yanta a wannan wata mai albarka. Kai tsaye, kafin mu ci gaba da karatu, wanda Allah majiya ya kwana aya ta 11, zai tashi aya ta 12. Kafin haka akwai tambayoyi wanda aka turo su ta hanyar waya. Masu bibiyar karatun suka turo su tambayoyi. Tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Tambaya ta ita ce kamar haka: ina hukuncin namijin da zai haɗu da tsohuwar budurwarsa, amma tana da aure, aure bai riga ya shiga tsakaninsu da ita ba, ta auri wani mijin daban, shi tsohon maneminta ne a da. In suka haɗu sai a samu wuri a tsaya a kashe lokaci, a yi ta zantuttuka, a ɗau hankalin juna da hira. Ya matsayin wannan a musulunci?" Wannan a musulunci haramun ne, domin musulunci ya riga ya nuna alaƙar mace da namiji a musulunce, ya nuna ya ya kamata a yi alaƙar. Alaƙar mace da namiji a musulunce bai wuce in ma dai ta zama mata gare shi a matsayin mata, wanda kuma akwai hanyar da zai bi don ta zama hakan gare shi, ya mallake ta ta hanyar neman iyayenta su yadda masa. Fankihuhunna bi izni ahlihin, ka aure ta da iznin waliyanta, ka bi matakai, wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, abi matakai, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, abi matakai, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wannan matakai da za a bi sai su ba shi dama wannan mata ta zama mata gare shi. Duk wanda zai gan shi da ita a hanya, ko akan wani dandamali suna zaune, ko a cikin wani ɗaki kulle da ƙofa ko a buɗe, to ya san wannan ya mallaki wannan mata, ya halatta a gansu tare, babu haramci a irin wannan mataki da yi. Mataki na biyu da za a samu alaƙa tsakanin namiji da mace shine mataki na shi muharraminta ne, ita ma muharramarsa. Misali, ɗa ya zauna da uwarsa suna magana, uwa ya zauna da ƙanwarsa suna magana, ƙani ya zauna da yayarsa suna magana, ɗa ya zauna da matan babansa suna magana, ɗa ya zauna da kakarsa suna magana, uba ya zauna da ‘yarsa suna magana, kawu ya zauna da wa, ban ji ba, ‘yarsa, wato ‘yar wa kenan, ‘yar yayarsa ko yayar ko kanwarsa suna magana, baffa, baffa, an gane ai, wan uba, ƙarin uba ya zauna da wa ‘yarsa, wato ‘yar wa kenan, ‘yar ɗan uwansa, suna wa, suna magana. Wannan hanyoyi ne wanda in ka zo ka samu wani na magana da wata kuma yana ɗauke da wannan sunan, ita ma tana ɗauke da wancan sunan, musulunci ba zai ce me yasa muka gan ku kuna magana ba, domin akwai dama na dukkansu a same su suna magana da juna. Kamar ka ce 'Yar ƙanwa ne ta tashi ta je gidan wan mamanta, ga Ramadana ga sallah, ta ce wa mama, bari in je wurin kawu in ɗan kai mishi wasu kuka tun da baba yana cikin wani yanayi. Dan an ganta tana zaune da kawunta, tana gaya masa damuwoyinta, tana gaya masa bukatocinta, yana saurare, wannan ba laifi ba ne a shari'a, saboda tsakaninsu ba za a taɓa samun aure ba. Tsakaninsu me nace? A kullum yana amsa uba ne a kanta, ita kuma tana amsa mene? Ɗaya ne. Kaga wannan muharramai ne. Wannan shari'a ba za ta ce me yasa aka gansu suna magana ba. Mataki na gaba shine mataki na lalura, saye da siyarwa. Shi ya je siya, ita kuma ita ce mai ko kuma shi shine mai siyarwa, ita ce mai siya. Mataki na lalura nan ko ba muharrama ba ce, ko da matan wani ne, a mataki na albai wa shira, siye da siyarwa, babu laifi a same su suna magana. Ta je ta zauna a kujera, sako min da wancan a tamfan, nawa ne? ₦7,000 ne. Me sauƙin? Zan iya cire miki 200. Ka duba, zan sai kala 12 ne, a dai ɗan samu sauƙi dai. Kaga kuna fa da yawa. Wannan cinikin musulunci bai hana ba, sai dai a kiyaye abin da Allah ya ce mata su kiyaye tun a suratu Ahzab, shine in taqaytunna fala takhda'na bil qawl. In tsoron Allah yana zuciyanku, ka ku dinga magana da maza kuna sassauta murya, kuna lallausa murya. Wannan lallausa muryan da kuke yi, fa yatma alladhi fi qalbihi marad, sai ciwon sha'awa ya motsa ma wani a cikin wato wanda ake hira da shi, sai ga gaba ɗaya ya rikice, ya fita hayyacinsa, ya zama kuma ita yake tunani, ba ma cinikin ake tunani ba. Allah ya ce wa qulna qawlan mai ma'rufa. Babu laifi duk magana da take mai kyau a faɗi, amma a kiyaye lausasa murya. To a irin wannan babi da ya zama ya neme ta bai aure ta ba, kuma wani ya aure ta, to haramun ne ya dinga keɓewa da ita suna magana. Haramun ne. Mu ɗauka hanya ne ya haɗa. In ta ce wa ne assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, ina wuni, aka ce lafiya lau, ina gajiya, ya yara, ya gidanki, to Allah ya tsare. Wannan babu laifi, shi ma kuma an yi makaruhi. Shi ma me nace? An yi makaruhi. Ba ɗan laifi, amma an yi makaruhi. Me aka fi so a shari'a? Kwata-kwata babu magana a tsakaninsu. Shi aka fi so. Saboda shedan yana nan yana zagaya. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Kuma annabi sallallahu yana cewa la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma. Duk sanda namiji da mace suka kebe su biyu suna magana ajnabiyai, to shedan ne na me na ukun su. Zai fara suranta mata kaza, sai kaji yana cewa da fa yanzu ke ce matata ko? Ita ma tana cewa da fa yanzu ni kai ne wa mijina ko? In ta taho da wani goyo, sai kai tana ce mishi da fa yanzu wannan dan naka ne ko? Shi ma yana cewa da fa yanzu wannan dan nawa ne ko? Kaga ƙofar shedanci za ta me? Kofar shedanci za ta bu. Saboda wannan haramun ne a musulunci a bari. Tarbiyyar musulunci bata zo da wannan ba, bata karantar da wannan ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Tambayar shi ta biyu yake cewa hukuncin matan auren da take posting a Facebook. Hukuncin matan auren da take mene? Posting a Facebook. To, kalman posting wani abu ne dunkulalle, amma ƙarƙashin shi akwai abubuwa da yawa. Tana da profile wanda bata bayyana kamanninta ba, ta ɓoye hotonta don kada ya zama fitina. A profile ɗinta bata sa wani abu da zai nuna ma wani mutum wani abu a rai da zai dinga jin sha'awa ko wani abu. Sannan a cikin bayanan da take tura wa duniya ya zama bayanai ne na ilmi, bayanai na ilmi, ayoyin Alkur'ani da bayanansu da fikihun da ke ciki, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanansu, maganganun magabata masu ɗauke da ma'anoni kyawawa, al-amsalul arab da hikam, wato irin karin magana na Larabawa da su hikimomi ko na Hausawa da hikimomi ko na Turawa, proverbs da hikimomi. Wannan ba za a ce komai ba, ma damar a kalmominta ta nesanci duk abin da zai sa mutane su zama suna tarayya da al'amarinta. Domin akwai wani sharri tattare da Facebook. Idan malami ne ya buɗe page yana tura posting, sai aka samu wata suna mai suna Fatimatu Zahra ta buɗe page tana tura posting. Kafin sati ɗaya da wuya malami no ya wuce friends ɗinsa masu bibiyarsa mutum 60 ko 100. Ita ko kafin sati ɗaya ta samu friends mutum miliyan 1.
So da shedancin da shedan ke sawa, a duk sanda mace ta buɗe page a cikin Facebook, sai kaga friends ɗinsa sun fi na namiji mai yawa. Allah ya sa ana ji ni. Wannan shine matsalar da ke faruwa. So da haka sai ta taka tsantsan wajen abin da za ta dinga turawa, kar ya zama sharri, kar ya zama cutarwa, kar ya zama ɓata tarbiyya, kar ita kuma ya zama mata haɗari ga rayuwarta. Ta kiyaye wannan. Kuskure ne mace ta zama so exposed. Kalmar a turance shi ne ta zama ta wani shahara da an faɗi sunanta kowa ya mai. Wannan kuskure, kuskure. Mace so ake ta zama wata killatatta killatatta, ɓoyayye ɓoyayye. In ta zama so exposed, kar ta ɗauka wannan burgewa ne a wurin Allah ta'ala. Kuskure, kuskure ne ta zama so exposed, irin ta zama kawai ta shahara ɗin ne. Shi yasa kuskure ne abin da ƴan uwanmu mata suke aikatawa, kuma musulmi a cikin masana'antar Kannywood sun zama so exposed. Wannan yasa yau da koda watan su za ta sa hijabi, sai ta ce, "Jama'ar duniya, na bar abin da nake, yanzu ma ina neman mutumin kirki ya aure ni." In wani ya je samu uwar shi ya ce, "To yanzu dai Gabon ko kuma wacece wacece ta ce tana ta tuba ta bar kaza, don Allah tana so in aure ta." Uwar wani da wuya ta yadda. Ba san ko kun bayyance ni ba. Gashi ta ce ba ta tuba. Saboda kaikayi zai dinga damun shi, kaikayi zai dinga damun shi. An ka zama so expose ke mace, to za ki samu a duniya ƙawayenki maza sai sun fi ƙawayenki wa mata yawa, saboda shedancin da ke cikin alaƙa. Ba ku gani yanzu misali, abinda ma ba irin wannan ba, kasuwanci ne ba kaɗai mai suke yi, amma da za ka ɗauki wayanta ka duba, sai ga abokan hulɗarta kasuwanci maza sun ninka abokan hulɗarta kasuwanci wa mata. Idan matan aure ce kuma, dole mijinta ya ta haƙuri, ta ta waya da maza. Suna zaune minti kaɗan, "Ah, Alhaji, na gajiya ya?" "Eh, ƙwarai ina da su, ƙwarai kuwa, kaloli ma jiya ma aka kawo su." "To ya zami?" Sai ka shigo kai Alhaji kenan. Mijinta na zaune tana wannan, me ake cewa, tana wannan dariya. Ko kallo wannan maganan, "Kai dai Alhaji, kai dai baka rabo da ba'a, kai dai to ba komai, na ban maka a kaza." "Alhaji, haka za a yi?" Miji na zaune ana wannan murya, "Alhaji, ina fita, ai ba fita Alhaji, wannan kasuwancin ai faɗuwa ne." "Haba Alhaji, so kake in faɗuwar was yanzu wani take ma wannan ƙarshen ta na gida ma baya samun irin wannan kareren. Kun ga akwai musiba. Kuma tsakani da Allah, tsakani da Allah, masu sana'a, wannan na faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Ba ƙarya nake musu ba, ma sharri ba ne, yana faruwa, yana faruwa. Ka ganin ma wata matsala ce mai zaman mai kanta. Saboda haka in so samu ne, ba maganan matan aure ba, har budurwa, in so samu ne a yi haƙuri. In ko sai an yi, to a kiyaye me za a tura, a kiyaye me za a tura, a kiyaye me za a tura, a kiyaye hudda da mutane. Duk lokacin da kika buɗe feji, sai kika ga maza sun yo miki ca, ana miki wasu kalmomi na neman siya zuciyarki, maza ki blocking pejin, ki ƙara buɗe wani, domin ki samu sauƙin wannan fitinar. In ya zama dole sai kin yi hudda da Facebook, domin kai ki faɗa matarkon da ba za ki iya fita ba. Kar ki faɗa tarkon da ba za ki iya fita ba. Allah ka shiryar da mu. Tambayar shi ta ƙarshe ta uku, duk da lokaci ya tafi: hukuncin wanda ya ci haƙƙin marayu amma yana aikin alkhairi da wannan dukiyar ta marayun, sannan sun buƙaci ya ba su haƙƙinsu saboda sun mallaki hankalinsu, amma ya ƙi. To farko dai, dukiyar maraya dama ma damar an rasu an bar shi bai da wayo, dole a samu wani mutum amintacce wanda ya mallaki hankalinsa, wanda aka yarda da tsaftar tarbiyyarsa, a bashi ya riƙe. Allah ta'ala ya ce, "Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair." Suna tambayan ka game da marayu, ya ce ka ce musu a inganta musu dukiyarsu. Nan ingantawa na daga cikin investing, a sa ta a layin kasuwanci, a zuba ta a layin da za ta ringa haɓaka, tana ƙara hauhawa, tana ƙaruwa, ana ciccire a wasu ababe, ana musu buƙatu, uwar kuɗin na ƙara mai, na ƙara bunƙasa. Ba a dinga cire uwar kuɗi, kuɗi na yin wa ƙasa ba. A'a, ba laifi. Hal Allah ya ce, "Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum." Idan kun haɗa dukiyarsu da naku a kasuwanci, saboda the more capital is, the more the profit and gain comes.
Duk lokacin da mene me ake cewa jali yafi me yafi yawa, to haka zaka ga riba tafi me tafi zuwa. Ƙaramin jali ƙaramin riba, babban jali babban riba. An gane ko? To saboda haka in aka hada wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kun cuɗanya da su kun hada a kasuwancin business ɗin ko nan babu laifi. Allah ya ce a lokacin da kake juya kuɗin maraya, wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah ya san mutumin da yake juyawa ta yana ɓannatarwa, kuma ya san mai juyawa yana nagartarwa, yana ingantawa. An gane ko? Wanda zaki samu daga sanda ya samu dukiyar maraya, shigan shi ma sai ta canza, ci mashi ma da kuɗin da ba nashi ba. Wannan zalunci sun ci bai da wannan mu. Abinda an mana ka ƴaƴan da za a gaya maka kana kabari sai ka shiga damuwa, don me za ka yi mai ƴaƴan wani? Su da suke buƙata a tallafe su, a tausaya musu, yanzu kuma sun faɗa hannun mugu yana ta cutarwa har kuɗi su lalace. Wannan ba daidai ba ne. To Allah ya ce a ririta kuɗin, wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Yace ku ririta dukiyar wa marayu, ku ci gaba da yi musu tarbiyya har su kai shekaru na aure. Mace ta kai aure, namiji ya zama baligi. Allah ta'ala ya ce hatta idza balagun nikah, sai ya ce fa in anastum minhum rushda, in kun tsinkayi kun ga alamomin hankali tattare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ɗauko shaidu, sai ku ce to dukiyar da aka bani na 'ya'yan wane naira miliyan kaza, ina juya musu a ciki ake cire, ana musu biyan kuɗin makaranta, ana yin kaza, an aure da wancan a ciki an yi kaza, to ga abin da ya zama sauran kuɗin su nan, kuma a samu kuɗin suna da kyau, suna da yawa, sai a nemo shaidu, sai a ɗauki kuɗin su a yi mai a miƙa musu, shine fadfa'u ilaihim amwalahum. Saboda haka yanzu neman da suka yi a ba su dukiyarsu ya zama dole a ba su kayansu, amma a nemi shaidu. In ko ya zama ya cinye wannan dukiya, to ina ba shi shawara ya nemo su, ya nemo su. Ina ba shi shawara ne domin lahira, ni ba muna ba shi shawara saboda duniya ba ne. Yana iya a duniya su ƙyale shi, su zura mai ido, kowa ya ci gaba da neman nashi, amma bai sani shi abin da ya ci ba halal ba ne. Sannan a cikin tambayan an ce yana ta ayyukan alkhairi da kuɗin. Ya za ka yi aikin alkhairi da kuɗin da ba naka ba? Ba naka ba ne. Kamar ɓarawo ne ya satowa kuɗi sai je yana gina masallaci, aikin banza yi, domin ba kuɗinsa ba ne. Kai bar ku ji, ɓarawo ya sato kuɗin mutane ya zo ya gina masallaci, har ya fi zama haramun mai girma. Kuna ji kuwa? Saboda haƙƙin wani na ciki, sama da karuwa ta karuwanci ta tara kuɗi ta gina masallaci. Domin ita karuwancin da ta yi kuɗin ba na wani ba ne, nawaye nata ne kawai. Za ka kalli source ne da hanyar da kuɗin suka fito, amma ita ya fi zama halal ɗinta domin ta bayar da wani abu ne da ita take da shi. Shi mai ya bayar? Babu. Na jama'a ya shiga je fasa gida je kwashi. Surakan akwai abin da ya fi sauƙi ma a nan, to nata ya fi sauƙi, nata ya fi sauƙi. Don ita da za ta wata ce to na yi aikin haramun, na tara kuɗi, na gina makaranta da masallaci da aikin haram, amma ya Allah na tuba kuma na daina a yanzu. Allah ta'ala zai anshi tubanta. Kuna ji na yi? Kuma bai hana masallacin da ta gina a yi mai a yi sallah, bai hana makarantar da ta gina a yi sallah. Kuma ku daina mamaki ke da ba karuwa ba, kiga kuna gogayya gobe kiyama wajen shiga aljanna, saboda ta yi kuskure kuma ta tuba. Amma wancan fa kuɗin wani ne, kila ya karya shi tun daga ranar, ya mai da shi bai da komai, ya tozarta mai rayuwa, ya tozarta mai iyalai, ya tozarta mai kasuwanci, ya waye gari yana yawo cikin abin tausayi. Kullum in ya tuna da mai kuɗi ne yanzu bai da shi, sai ya ce Allah ya isa, sai ya ce Allah ya isa. To kuma Allah ya isan ko bai isa ba? To kaga nashi ya fi zama mai haɗari sama da nata. Saboda haka wannan shine gurgurdan abin da yake ya gudana game da tambayoyin mai tambaya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Suratul Luqman aya ta 12 insha Allah ta'ala. No.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
ثم ذكر تعالى قصة لقمان عليه السلام. Allah ta'ala ya ambato qissar Luqman, malan sai ya ce alaihi salam. Wannan kauli na malan da ya ce Luqman alaihi salam ya samu tattaunawa daga malamai, domin abin da ake hange da faɗin alaihi salam shine manzo ne ko annabi. Malamai sun kai sun komo game da waye Luqman. An gane ko? Sun kai sun komo game da waye Luqman. Luqmanu, magana mafi inganci a cikin maganganun malamai, Luqmanu ba annabi ba ne. Luqmanu mutumin kirki, ba annabi ba ne. Luqmanu matsayinsa kamar matsayin Zulqarnain ne a suratul Kahf. Suna ma da bambanci a wani ɓangare. Luqmanu rajulun salih, Zulqarnain rajulun salih wa huwa aidan malik. Shi Zulqarnain mutumin kirki ne, ba annabi ba, amma kuma mai mulki. Shi ko Luqman ba sarki ba ne, ba mai mulki ba ne, amma ba annabi ba ne, sai dai mutumin kirki. Ina so mu gane wannan. To malam ya ce alaihi salam, ya karkata zuwa ra'ayin masu ganin cewa annabi ne, amma sahihin zance game da Luqman ba annabi ba ne, wallahu a'lam. Lima shamalat alaihi min lata'if alhikma, saboda abin da wannan kissa ke kunshe da shi min lata'if alhikma, na wasu hikimomi latifa wanda suke masu fa'ida ƙwarai, hikimomi masu fa'ida wanda musulmi zai amfana da su, musulmi zai karu da su in ya bibi kissar. Daga wannan gaba ne za a fara magana akan abin da muka ce surar tana karantarwa, shine tarbiyyar yara, tarbiyyar manya a bisa tsari irin na musulunci. Allah ya ce walaqad atayna Luqmana al-hikma. Hakika Luqmanu mun azurta shi da hikima. Mun azurta shi mene? Da hikima. Wani dan wani dan wane? To game da nasabar Luqman akwai saɓani. Wal mashhur, sai dai abin da yafi shahara game da shi, annahu a'jamiyun habashiyun. Shi ba balarabe ba ne. Ba balarabe ba ne. Bakin fata ne kuma ba habashi ne. Mana ya fito ne a ƙasar Habasha, ƙasar Ethiopia, ƙasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su Uthman ibn Affan, su Ja'far ibn Abi Talib da suka hijira zuwa can a lokacin da suke samun matsatsi, suke samun matsala tattare da bin Allah. To yanzu dai mun ji shi ba balarabe ba ne, bakin fata ne. Wa fi nubuwwatihi aidan khilafun. Haka game da cewa annabi ne ko ba annabi ba ne, nan ma an yi saɓani. Ana ji ko? Game da cewa Luqmanu annabi ne ko ba, an yi saɓani. Misali, Annabi Musa annabi ne? Eh, kaga ba saɓani. Annabi Yusuf annabi ne? Kaga ba saɓani. Annabi Isa annabi ne? Ba saɓani. To amma Luqman an yi mene? Sabani game da annabi ne ko ba annabi ba. Fal jumhur, mafi yawan malumma na tarihi, qalu sun ce laysa bi nabiyyin li sawadihi. Suka ce ba annabi ba ne saboda ai bakin fata ne. Sashen malamai suka ce ba annabi ba ne domin shi bakin fata ne. Sai suka ce wan nabiyyu, shi annabi, yajibu an yakuna fi a'la sifatil bashariyya, ya kamata ya fito ne da mafi ɗaukakan siffa ta ɗan adam, ba a ce masa baki ba. Sai suka ce wasawadu naqsun, launi baki ai tawayan.
Wannan ra'ayin waɗanda suke ganin ba annabi ba ne saboda ya fito a cikin mene? Ban ji ba, baƙaƙe. Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya masa rahma, ya zo da wannan magana ne saboda amana ta ilmi, don ya faɗi ra'ayin masu ganin ba annabi ba ne saboda baƙi ne. Suna ganin ya kamata ya zo da kamanni ne irin na cika a cikin mutane don ya cancanci zama annabi. Sai malam ya ce wa ana, amma ni Abubakar Mahmudu Gumi, ya ce sai ya ce attabi'u Ikramata wa Sha'bi, ni zan bi ra'ayin Malam Ikrama, ɗaya daga cikin manyan malamai ne na tafsiri a cikin tabi'ai, da Malam Sha'bi, alqa'ilaini bi nubuwwatihi. Malam ya ce su malaman nan guda biyu da Ikrama da Sha'bi, su ra'ayinsu sun ce Luqmana annabi ne. Suka ce li'anna sawada launun, domin ai shi maganan baki kolo ne, yakunu hasanan wa yakunu qabihan. Ana iya samun black beauty kamar yadda ake samun black ugly, ko ba haka ba? A samu mene baki kyakkyawa, kuma a samu baki wa muna. Ba akan ji a ce kai baka ce, amma sai a ce ai baka, ai bakin nata yayi kaza kaza da sauransu, ko ba ai? Eh, ana ji, mukan ji ana faɗin wannan kalmomi. Saboda Ikrama da Shabi su sun ce annabi ne, suka ce batun launin sa baki, to ai launi baki yana iya zama mai kyau, yana iya zama mai muni. Kama annal bayad, suka ce kamar yadda hatta launi fari ma yakunu hasanan wa qabihan, yana iya zama kyakkyawa, yana iya zama dama. Akwai fari mummuna ko ana samu? To oho, ku ka sani, ni ba sani. Wa yakhtalifu bi ikhtilafi al-manatiq, wannan yana sabawa da sabawar yanki na mazauni a duniya, yana sabawa da sabawar yankin da ake zaune. Yanzu misali a Afirka akwai ƙasashen da zallan mutanen garin mafi yawa za ka same su baƙaƙe ne, amma kuma Allah ya zuba musu zunzurutun kyau, kuma ga su baƙaƙe. Haka ne? Irin su mene? Irin su Ethiopian nan, Ethiopian nan da ake ce maka Ethiopia, garin Habasha, za ga su kyawawa amma baƙaƙe ne. Har da Mauritania, kyawawa amma baƙaƙe ne. Haka kuma za ka Sudan ka gani, aka same su masha Allah kyawawa amma baƙaƙe ne. An gane ai? Eh, yanzu misali kamar Senegal, za ga su ma irin haka, har da wani yanki na Morocco, ga su baƙaƙe amma kuma za ka same su kyawawa. Ga Mali, kyawawa kuma ka same su masha Allah, la quwwata illa billah. Mu ma a Najeriya ko yanzu a ji a samu mata irin na wani sashe na Maiduguri ko irin sashe na Yobe ko wani ɓangare na Mambila, an gane ai, ko Gembu. An san wani gari Gembu? Gembu ko? Eh, yana nan a wajen ko Taraba ne? Taraba ne Gembu? Ni ban san jihar ba, ba na yawo. Yola ne? To, an ce Yola, an ce Taraba, ikhtalafa al-ithnan, an yi saɓani, a ji a binciko. Hadha la yadur, wannan sabanin ba zai jawo cutarwa ba. Wa yakhtalifu bi ikhtilafi al-manatiq, wannan yana sabawa ne da sabawar yankuna. Ake samun wasu mutane yankin su duk farare ne, amma kuma dai to masha Allah dai ba laifi. An gane ai, fatar dai fara ce, amma dai masha Allah dai ba laifi, a dai bashi haka, ba sai an ce komai ba. Eh, sai an ce komai ba. Kar a yi fashin baki, a bar shi haka. Eh, to shine Imamu Ikrama da al-Imamu Sha'bi su suke ganin cewa Luqman annabi ne. Batun suka da aka yi ta ɓangaren zuban shi mai baki, suka ce wannan ba dalili ba ne, Allahu a'lam. To kuma me ke akwai dai, yanzu mun ji cewa an yi saɓani game da annabtakarsa ko bai ba. Allah ya ce mun ba shi hikma, ita ce annubuwa, annabtaka kenan a ra'ayin masu ganin shi ban ji ba, suka ce hikiman nan ana nufin annabtaka. Fal alif wal lam li ta'rifil jins, alifun da lamun din don a tabbatar da jinsin ne al akmal cikakke inda al itlaq a magana sakakka. Mala ya ce walwali tabi'un li nabi, wali yana biye da annabi.
Muqaddara ko da bai zama wa annabi ba, in ya zama waliyi daga cikin waliyan Allah, ai yana dab ya zama wane? Domin me kalman wali? Wani wanda Allah yake so, Allah ma shi ma yake son wa Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu yattaqun. Wa kana yufti bi ilhamin. An ce Luqmanu yakan ba da fatawa da ilhama, wato akan sanar da shi wani abu a cikin zuciya, sai gan aka masa tambaya sai ya ba da fatawa. Qabla bi'ithati Dawud, kafin Allah ya tayar da annabi Dawud. Wa adraka ba'thahu ko bi'ithatahu, an ce ya riski zamanin annabi Dauda shi Luqman, wa akhadha anhu al-ilma, kuma ya koyi ilimi a wurin annabi Dauda. Wa taraka al-futiya, daga nan sai ya daina ba da fatawa tun daga annabin Allah ya zo. Idan wannan magana ta zama a haka, to ya nuna shi ba annabi ba ne, tun da yana ba da fatawa, amma da annabin Allah ya zo sai me? Sai ya daina. Domin in har annabi ne, to ya kamata ya ci gaba da ba da fatawa. Annabtaka ba za ta kora annabtaka ba. Shi annabi shi ma wa annabi. Wa qala fi dhalik, lokacin da ya bar fatawan an ce masa me yasa, sai ya ce ala aktafi idza kafait, ni ai ya kamata in isu da taka fatawar tunda kai ka isar da mutane. Ma'ana Dawud, tunda ka isar da mutane, in aka maka tambaya ya kamata ni ma in isu da maganarka, ba sai ni ma na faɗi me tawa ba. Wa qila lahu, wata rana an ce ma Luqman, ayyun nasi shar, ayyun nasi shar, a mutane duka wane ne mafi sharri? Subhanallah, Allah ya sa ba ni ba ne, Allah ya sa ba mu ba ne. Aka ce wane ne mafi sharri a cikin mutane? Qala, ya ce alladhi la yubali in ra'ahu an-nasu musian, shine mutumin da bai damuwa dan mutane sun gan shi yana aikata mummunan abu. Wannan shine mafi sharri. Bai damu ba don an gan shi ya ɗauko yar mutane zai je gidan zina da ita. Bai damu ba, bata damu ba don an ganta tana baɗala da wani mutum. Bata damu ba an ganta tana yawo tsirara. Bai damu ba an gan shi yana ƙoƙarin ɓata 'ya'yan mutane, yana aikata mummunan ɗabi'a. Yace duk mutane ba mai sharri kaman wannan, shine alladhi la yubali in ra'ahu an-nasu musi'a, shi bai damu ba dan mutane sun gan shi yana aikata mummunan abu. Waqil, kuma ana cewa al-ilmu wal amalu bihi, ilmi da aiki mene da shi. Ilmi baya zama ilmi sai an hada mene aiki da shi. Al-ilmu wal amalu bihi. An ce daga cikin hikimar Luqman ya faɗi wannan magana. Wato waccan magana ta ɗazu ɗaya daga cikin hikimomin da Allah ya mai. Ayyun nasi shar alladhi la yubali in ra'ahu an-nasu musi'a. Wa yafi sharri a cikin mutane? Shine wanda baya damuwa dan an ga yana aikata mummunan abu. Wannan magana ce ta mene? Ta hikima. Akwai wisdom a cikin wannan magana. Haka kuma ya ƙara yin wata magana ta hikima, ya ce al-ilmu wal amalu bi. Ilmi bai zama ilmi sai an yi aiki da shi. Wala yabqa ar-rajulu hakiman hatta yajma'ahuma. Yace dan adam ba zai taba zama mai hikima ba sai ya hada abu biyu, me da me? Me da me? Ilimi da aiki da shi. Kenan dan kai ilimi babu aiki baka da hikima. Baka da hikima. Sai ka hada ilimi tare da aiki da shi. Waqil, kuma an ce ya ce al-ilmu wad-diyanati wal-isaba fil qawl. Yace ilmi da batun cewa kai mai addini ne da kuma batun dacewa da daidai fil qawl, ana gane shi ne a irin zancen da ke fitowa a me a bakinka. Wato duk sanda maganarka ta zama mai tsari, ya nuna kana da ilmi, ya nuna kana da addini, ya nuna kai mutum ne mai dacewa da gaske. Kenan a magana ake gane cika, a magana ake gane mutum, a magana ake gane yana da rayuwa mai tsari. Qultu, Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce sai nace La yajuzu al'amalu bil aql duna an-naql illa al-falasifa. Yace bai halatta ba mutane su dinga aiki da abin da kwakwalwarsu ta yi ta raya musu, dunan naql, su yi watsi da abin da nassi ya zo da shi. Naql shi ne abin da aka ciro to a Ƙur'ani ko a me ko a hadisi. Yace bai halatta ba mutane su dinga gabatar da hankali akan nassi, illa al-falasifa, in ba wayanda ake ce musu falasifa, da Turanci ana ce musu philosophers, philosoph da Larabci, su ne wayanda suke gabatar da hankali akan nassi. Aka ce musu ga abin da nassi ya ce, sai su a mu hankalinmu ya ba mu wani abu daban wanda ba shi ba, mu mun yadda da na hankalinmu sama da na me, na nassi. Wannan mutane ne arna, mutane ne masu faɗa da tsarin Allah da addinin Allah. Kuma daga cikinsu aka fara samun alƙur'aniyun, wanda suke cewa su ƙur'ani suka yadda da shi banda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda bai halatta ba mutum ya dinga aiki da tunanin hankali yana rabuwa da nassi, inda ba wato falsafa ba ne irin wanda ba ruwansu da nassi sai dai aiki da hankali. Wannan ba addini ba ne, Allah ka tsare mu. To tunda an bashi hikima, tambaya, hikima baiwa ce? Ban ji ba. Ba baiwa bace ko? Ba baiwa bace ko? Hikima baiwa ce? Allah ya ce to na baka hikima. Wa qulna lahu, sai muka ce masa anishkur lillah, to ka gode wa Allah. Ashe duk sanda Allah ya maka wata kyauta, abinda yake jira a wurinka shine mene? Godiya. Wa id ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum. Saboda haka ce ka gode mini, ka gode ma Allah ala ma a'taka min al-hikma, a bisa abin da ya kawo ya baka na hikima. Wa man yashkur, duk wanda ya godiya an aka bashi wata baiwa, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana godiya ne ga kansa. Li'anna thawaba shukrihi lahu, domin ladan godiyan kanshi za ta dawo. Kina an baka hikima sai ka ce ya Allah na gode maka, na gode ya Allah. Kai aiki da wannan hikimar wajen godiya ga Allah, to ladan godiyarka kanka za ta me? Kenan yawan godiyanka yawan ladanka, ƙarancin godiyanka ƙarancin ladanka. An baki miji mai adalci, miji mai tausayi, miji mai share hawaye, miji mai damuwa da halin da kike ciki. Jama'a kuna ji na ai, me ya kamata ki ma Allah? Godiya. Shekaran jiya na ci karo da wani mutum a asibitin Barau Dikko, sai mu gaisa da shi. Sai yake ce min, malam, kamar wata ɗaya na ce maka mata na daji ya kama ta. Na ce eh ƙwarai mun yi magana da kai. Sai ce ai malam ba a sallame mu ba sai yau kwana ko shida. Ya ce mu. Ya ce malam an yanke mata mama guda ɗaya. Malam sai da aka waye gari a gefen wuyanta nan ƙashi kake gani ba nama. Malam na kashe kuɗi wallahi malam ya fi miliyan 4. Ya ce a bayanta haka ya zo ya fasa wajen mazaunai. Ya ce malam ba mai iya yin wahalar ta sai ni. Ya ce ina wuni a asibitin nan. Ya ce duk abin da na mallaka malam na siyar. Ya ce ina da fuloti biyu, ya ce a kanta duk na siyar. Kuma na siyar ne a matsayin faɗuwa don ta warke. Ya ce yanzu haka ina kawo ta ne ana mata dressing, ana wanki. Faraka ya zo amma ana wanki. Ya ce tsawon wannan lokacin, ya ce malam ba abin da take iya makanta ko tema 'ya'ya. Babu. Ya ce kawai sauƙi muna zaune da wasu mutane da suka san maƙwabtaka, sun mai da 'ya'yana kamar nasu, sun banni in ji da wahalar da ke ɓangaranta, sun riƙe min wancan gefe. Na yi magana kafin in faɗi wannan labarin, na ce idan kika samu miji mai kulawa da ke, ya kamata ki gode ma Allah. Yanzu wannan mutumin kowa ne irinsa? Ana ji na? Ce kowa ne irin shi? An mun tambaya shekaran jiya, aka ce mutum ne ya aure mace malam. Bayan ya aure ta Sai ko bayan ya aure ta ne sai taɓuwan hankali ya same ta. In ban manta tambayar ba, cewa taɓuwa ya same ta bayan ya aure ta. Iya ɗan bakin ƙoƙarinsa na magani, sai aka maida ta gida don a yi mata magani, an yan uwanta. Sai ake ce mun ta shekara kusan 12 a can hannun wa ana ta magani, ana ta magani. Sai nake cewa idan har ya nuna gajiyawa ne, ba wai an lura da babun ba ne ta ƙarshe aka yi masa wannan. In kawai ya nuna gajiyawa ne, bai kyauta ba. Ya kamata ya iya bakin mai ƙoƙarinsa. Domin zan ta lafiya ta zama mace, ban ji ba, shekarun nawa kun ji ma shekarun wajen 45 aka yi ana ta jinyarta, ta jinyarta. Eh, daga wurin su tambayan ta zo. Ya to idan har shi ne ya gajiya, kuma aka ce duk wannan shekarun ba bai ce ga takardar saki ba, kenan me yake jira? To ai ya kamata a ce Allah ya sa dai a cikin wannan tsakankanin yana kawo gudunmuwarsa. Mun sani rayuwa ba ƙarya ba ce, samu kuma ba ƙarya ba ne, rashi ma ba ƙarya ba ne. Amma dai kar a ce ya batta da wahala, ya bar ‘yan uwanta da wahala. Akwai buƙatar a ce shi ma ana samun tallafin shi da gudunmuwarsa, domin idan ta warke amfaninsa ne, amfanin ‘ya'yansa ne, ko ba haka ba ne? Eh. Saraka yan masu girma, duk lokacin da Allah ta'ala ya maka wata baiwa, ko ya maka wata kyauta, ko ya maka wani alkhairi ko samu, to a samu kai mai godiya ne gawa ga Allah. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce, mai ma'anan kafircewa a nan? Ya butulce an-ni'ma na wannan ni'ima, to fa inna Allah ghaniyun, Allah ta'ala mawadaci ne an khalqihi, daga halittunsa, hamidun, Allah ta'ala ya cancanci ayaba masa, mahmudun fi sun'ihi, abin yabawa ne da godiya akan ayyukansa. Allah ka ba mu ikon gode maka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma shara'a ta'ala fi bayani takmili Luqman li ghairihi. Daga nan sai Allah ta'ala ya faro bayani na takmili Luqman li ghairihi, ƙoƙarin da Luqman yayi dan ya cika rayuwar wani, mana yayi ma wani tarbiyya ya zama mutum, ba da bayani kamalihi, bayan bayanin shi kan kansa cikakke ne. Luqman ya cika, to kuma yana ƙoƙarin ya mene? Ya cika wani, ya mai da shi cikakken mutum. Kenan sai mu ce tarbiyya tana buƙatar duk wanda zai ba da ta ya zama shi ya cika, sai ya ƙoƙarin cika wani. Baka cika ba, kana so ka cika wani ta ina? Ai faqidu shay'i la yu'ti, wanda bai da abu baya iya ba da abu. Saboda ba da bayani kamalihi fi nafsihi, bayan bayanin da Allah ya mana na cewa Luqman ya cika a karan kansa, fa innal la'iqa, abin da yafi dacewa, an yakmula awwalan fi nafsihi, shi a karan kansa ya zama cikakke, thumma ya'tani, daga nan sai ya dawo ya kula bi takmili ghairihi, cika wane waninsa. Uwa, kina so ki cika ɗanki da tarbiyya, to ke ne ya kamata ki fara zama mai mai. Uba yana so ya cika ɗansa da tarbiyya, shi ya kamata ya fara zama mai tarbiyya. Malami yana so ya cika 'ya'yan al'umma da tarbiyya, shi ya kamata a fara samun shi mai. Amma malami ɗan duniya, uba ɗan duniya, uwa 'yar duniya, to ya za a yi da 'ya'yan da ɗaliban? Ana jina? Malami ne in ya zo yana cikin bayanai a aji, in ɗalibi ya ba daidai ba, ko ɗaliba ce ba daidai ba, da ya tashi zai gaya mata magana sai ya siffanta ta da wani ɗan fim ko da wata 'yar fim. Kaga ya nuna malamin yana hudan wa? Yana hudan fim ke. In bai hudan fim ya aka yi mai? Ya san su. Ana ji na yi? Kaga ya nuna yana hudan fim. Kaga wannan malamin yana buƙatar a yi masa tarbiyya. Shi karan kansa yana buƙatar a yi masa tarbiyya. Kira akwai buƙatar shi ma ya koma makaranta. Ko da ya zo aji sai ka ji yana ce ma ɗalibai, Ya muka ji da ƙwallon jiya? Ce ai na kwana zazzaɓi. So da yana da ƙungiyar da yake so. Kaja ce na kwana zazzaɓi jiya an ci mu ƙwallo. Wannan ya kamata ya zama malami? Akwai kuskure. Ko kuma alaƙar shi da ɗalibai. In aka siyo musu sababbin fayafaye na fima-fimai latest, iyayensa sun siyo ana kallo a gida, har suna kawo wa malami, shi ma ya je ya mai ya kalla. Ko matsala ko babu? Ko ka ji ɗaliba ta tana cewa malam baka hau WhatsApp bai ko? Ai na tura maka wani saƙo wani. Akwai matsala ko babu? Ina? Yana buɗewa sai ya samu tana shan ruwa ne ba ta tura mai hotonta. Ruwa take sha, ta ɗauko doya da kwai, tana dariya tana shan ruwa a gidansu, ta sa aka ɗauke ta ta tura ma malami. Shi ma can kuma wawan soko, shi ma sai ya ɗaga koko, eh ko zobo, shi ma ya carab, shi ma ya tura mata. Ina mutuntawa, ina girmamawa? Yaushe saƙon da yake ɗora su akai zai yi tasiri? Akwai matsala. Shi ne abin da mala yake nuna mana cewa ba zai yiwu ka ce za ka gyara wani ba kai ba gyararre ba. Ba za ka cika rayuwar wani da tarbiyya ba alhali kai taka akwai ta waya. Shi ne ma'anan magana. Shi yasa Sheikh Salihu Al-Uthaymin, Allah ya masa rahma, littafinsa Kitabul Ilm, da ya tashi magana akan ilmi da tarbiyya sai ce ibda bi nafsik, ka fara da kanka, ka fara gyara kanka da ilmantar da kanka. Sannan sai ce thumma bi ghairik, daga nan sai ka tsallaka ƙoƙarin karantar da wani da tarbiyyantar da wani. Allah ta'ala ka shirya da mu. Faqala ya ce wa idh qala Luqman libnihi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata ma al'ummanka lokacin da Luqman ya ce ma ɗansa, ismuhu Mishkam, aka ce sunan yaron Mishkam, waƙila wasu ka ce a sunansa An'um. Fa inna tarbiyatal abna'i wajibatun alal aba. Tarbiyar 'ya'ya wajiba ce akan wane? Iyaye. Wa tarbiyati ghairi ahli al-insan fardu kifaya. Ita ko tarbiyar wanda ba iyalinka ba, tarbiyar wanda ba iyalinka ba, ba ƴaƴanka ba, wannan farilla ce wanda wani na iya ɗauke ma wani. Ku riƙe wannan fiqihu. Tarbiyar ƴaƴan da kai ka haifa wajibi ne akan ka, amma tarbiyar ɗan da ba kai ka haife shi ba, ba wajibinka ba ne, farilla ne, wani yana iya ɗauke ma wani. Misali, abin da malamai suke a makarantu na karantarwa fardu kifaya ne, farilla ce wadda suka ɗauke ma iyayen 'ya'yan, amma asali farillan tana kan waye? Iyayen ne, sai malamai suka ɗauke musu bisa wani yarjejeniya da ke tsakanin iyayen dawa da malamai. Saboda malami a makaranta aikin da yake sunan shi fardu kifaya, nauyin iyaye ne sai ya ɗauke musu. Amma ita malamar da ke karantarwa a makaranta wadda take fardu kifaya, ita kuma ɗanta na gida maganan karantar da shi da maganan tarbiyyarsa ba fardu kifaya ba ne, fardu mai ainin. Saboda fa inna tarbiyatal abna wajibatun alal aba, tarbiyyar 'ya'ya dole ne akan iyaye. Wa tarbiyatu mai ghairi ahli al-insan, amma tarbiyyar waɗanda ba 'ya'yanka ba, ba iyalinka ba, fardu kifaya, farilla ce ta wani na iya ɗauke ma wani. Illa idza lam yakun hunaka murabbin ghairu, sai dai in a anguwar ko a garin babu wani wanda zai tsayu da wannan nauyin ya ba da tarbiyya sai shi shi kadai wannan mutumin, to fa ya ta'ayyanu alai, yanzu ya zama ya tashi daga fardu kifaya ya koya ya zama masa mene? Fardu ainin, don bai da wanda zai yi in ba ban ji ba, in ba shi ba. Ba da taqdimi ahlihi, amma kafin ya fita ya je ya tarbiyyar 'ya'yan wasu, to sai ya gabatar da na iyalansa. Malama, kafin ki fito makaranta kina karantar da 'ya'yan al'umma, kina samun 5,000, 8,000, 10,000, 10,000, ki fara da 'ya'yanki. Kar ki zo ke kenan kina ta karantarwa a waje kina amsan silalla Amma 'ya'yanki kuma sun fi kowa zama daƙiƙai, sun fi kowa zama jahilai, sun fi kowa zama balidai, sun fi kowa zama marasa tarbiyya. Amma da an zo makaranta sai a ce tana can tana ta ƙoƙarin bayar da tarbiyya, ina ta bar tarbiyyanta na wajibi na gida? In har babu lokacin bayar da na gida, kuna ji na? To na waje ya haramta. In ba lokacin ba da tarbiyyar gida, to na waje ya haramta. A dawo a bayar da na ina? Na gida. Shi yasa ni ina baki shawara, in ba za ki yi haƙuri da kuɗin ba, kina kallon rayuwa tare da cewa tarbiyyar gidanki wajibi ne, da wannan kuɗin da kike karɓa a makaranta kina ba da tarbiyyar 'ya'yan al'umma. Kin bar 'ya'yanki a bauɗe, wancan yana rafi can, wancan yana sa hannu a kwata yana nemo ƙarafa da mayan ƙarfe, wancan na ta nemo gwangwanayen mai maltina, ya zama wani menene ɗan ƙarami da shi, yana ta sace takalman mutane yana cewa rafta, ko ba haka ba ne? Din da ya gona bai ya ɗebe. To gwanda ki dawo ki zauna ki negotiating da baban. Kaga dai rayuwa ta yi zafi, kuma wani lokaci abubuwa sukan gagara. Kaga ɗan kuɗin nan da nake nemawa yana ɗan rufa min asiri da ɗan hidimomi. Yanzu ni zan dawo gida in zauna in tarbiyyanci ƴaƴa in musu karatu. Bana nake so da kai ka ɗan sa min albashi ko ɗan 4,000 a wata. Allah ya sa kuna ji na. Sati nawa ne a wata ɗaya? Duk wata, duk sati ka bani 1,000. Na haƙura da 8,000 ɗin can ko 9,000 can ko 10,000 can. Ni ka dinga bani 4,000 in tsara wajibin nan, ɗan abin da zan samu kuma a dinga ɗan magance wasu abubuwan da ba sa samuwa. Domin na ga in na fita ni ne na tashi islamiyya 11, na shiga na matan aure, na tashi ƙarfe kaza, na ƙara shiga can na ce hadda, can ma an ce an buɗe wata makaranta ana neman malama, na je na ƙara kutsawa, ni kenan kullum siru fil larari. Kuma da na dawo ina ɗan ce ai tun da ya fita ba mu gan shi. Ku bayanci karatun ba, ina ɗan malama tun da ya fita ba a gan shi. Malama ta je ta kintsa 'ya'yan mutane, amma ɗanta yana ta yawo a gari. Malami ya kintsa 'ya'yan mutane, amma 'ya'yan shi na ta yawo a gari. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Akwai matsala. Tsaya a duba ne. Tsaya a duba. Shi yasa in so samu ne, ban ce wajibi ba. In so samu ne. In so samu ne. Tashin farko. Tashin farko. A ce to duka an yi mai, an yi tarayya wajen a tsaya a kula da yaran a gidan. In wannan bai samu ba fa, in bai samu ba fa, wannan ba zai iya samuwa ba. To abin da ya fi dacewa, in malama ta zama mai karantarwa a makaranta, ko a ina take karantarwa, na so samu ne ya zama 'ya'yanta suna kusa da ita wajen karatunsu, don ta dinga ganin fitansu da kaiwa da komowansu, hatta tafiyar karatun a makarantar za ta fi samun sauƙin mene bincikawa, ya karatun 'ya'yana me yake tafiya. Ba san ko kun fahimci wannan bayanin ba. Ina nufin nan Abbasiyya ce, sai aka ce malama tana karantarwa Abbasiyya, to in so samu ne a ce 'ya'yanta suna nan tare da ita. Me hikimar haka? Tsaya tsayin daka wajen lura da tarbiyyar 'ya'yanta. Sun zo ba su zo ba za ta sani, suna karatun ba sa yi za ta sani. Wannan misali nake ba da, domin kada ya zama tana nan ita tana ta kukutawa, tana ta sa ido kan 'ya'yan al'umma na amana, amma 'ya'yanta can kuma ko'o. Sai ka ji kullum tana cewa ina da ɗalibai masu ƙoƙari, ita har yanzu ba zuwa an ce ɗanta mai ƙoƙari ba. Akwai cin rai ko babu? Tana ta hidiman 'ya'yan mutane, ita 'ya'yan nata ko oho. Saboda 'yan uwa masu girma, mu kalli wannan magana ta malam matuƙa. Yace idan ba a samu wanda zai tarbiyyantar da al'umma ba sai kai kaɗai, to yanzu tarbiyyansu ta zama wajibi a kanka. Amma kuma tuka wannan zai zo ne bayan ka gabatar da na iyali. Kenan tarbiyyar iyali ta zama farko, sannan ta al'umma ta biyo baya. Al-asbaq fal asbaq. Mun gane ai, al-asbaq fal asbaq, wanne ne za a rigayar, mana wanne ne zai gabata sannan wani ma ya biyo bayan shi. Mithlu qawlihi ta'ala, Wannan ya yi daidai da faɗin Allah ta'ala da ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin. Wa anzir me kenan? Yace kai gargaɗi ga danginka me na kusa. A'a, nan me Allah yake nufi? Da ya ce ma manzo Allah ka zama manzo, sai ya ce amma wa'azinka ka fara da gida. Kenan kuskure ne mai karantarwa, mai wa'azi, mai tarbiyya a ce ya fito yana ƙoƙarin tarbiyyar waje alhali ba ai komai a gida ba. Allah ma ya ce manzala wa anzir ashiratak, ka fara yin wa'azi da gargaɗi ga danginka al-aqrabin na ina kusa. Saboda yake uwa mai tarbiyya, kafin ki sa ido wajen kula da ƴaƴan ƙanwanki, ƴaƴan yayanki, ƴaƴan ɗan uwanki, ƴaƴan waye, ƴaƴanki ne farko. Ƴaƴanki ne me farko. Ya kai malami, ya ke malama, ku kula da tarbiyyar ƴaƴanku farko kafin kulawa da tarbiyyar ƴaƴan al'umma da ake ɗauko amanar su a ɗora mu. Wata rana wani miji ya kira ni a waya, yana so ya dakatar da karatun matarsa da take karantarwa. Sai na ce mishi me yayi zafi? Sai ce malam ban ga amfaninsa ba ne. Sai na ce a yana da amfani. Sai ce malam ai baka bari na faɗa maka ba. Sai na ce to gaya mu. Sai ce malam in ta tashi za ta tafi, hijabinta kawai take zirawa ta tafi abinta, bata nema ma yaran nan mafita ba. Yace malam a tunanina ya kamata a ce a idanta su fara fita ina, sannan ta wuce inda za ta karanta. Sannan in tana da hankali ya kamata a ce ta dawo lokacin da za a ce sun dawo domin su haɗu. Yace malam ta fita ba su fita ba, wanda yasa ba za su je makarantar ba sai a latti. Sun dawo ba ta dawo ba, yunwa ta koro su, sai ga sun fara kwaɗayi, sun fara neman magana a anguwa. Sai ga wancan ya je ya nemo baro haya ya tafi kwashe bola, wancan ya ɗauki buhu ya zuba bola ya kama hanya. Yace malam sai a neme su a rasa. Yace duk sanda na dawo da rana sai raina ya ɓaci, kuma malama sama malama ƙasa, duk layi sunanta malama. Akwai damuwa ko babu? Yace to malam tambaya nake, karantarwa dole ne? Sai na ce a'a. Tarbiyyar 'ya'ya dole ne? Na ce eh. Ta zauna gidan aure dole ne? Ce eh. Ce to malam na dakatar da karantarwa. Sai na ce ka isa kuma ba zan hana ka ba. Babu inda shari'ar musulunci ta ce idan ka yi wannan in ce maka don me. Sai dai abin da nake cewa a dai zauna a ƙara dubawa, a ƙara tattaunawa, a gaya mata kurakuranta, a ja hankalinta. Na yi imani da Allah abin da take samu a karatun nan ko karantar wannan yana iya amfananka ko ka sani ko baka sani. Na ce kana iya kana da hatsi, baka da kuɗin cefane, ta ɗauki kuɗi ta yi mai sai cefane kuma a ci abinci. Kila in ka zo ma ko na gode baka ce. Kun fahimci wannan magana? Na ce suna da kishin 'ya'yansu. Kwalocin da nauyi kan mana yawa, sai ga sun cire kuɗi sun sai yadi sun ɗanka ma 'ya'yansu kaya. So da suna da kishin su ga 'ya'yan wasu da kayan su 'ya'yansu ba babu. Ku lura da kyau tsakanin mu maza da mata, mu mun fi ɗabi'ar da an ce baka za ce sai me kai na faru a yan daɗe ana yi dan ban yi ma wannan karan an daɗe ba zage ne ba, ya fi fitowa a wurinmu. Iyaye mata wanda bai cika fitowa a wurinsu ba, ita da bashi ma sai ta yi, da bashi da ta sayar da wani abu sai ta yi. A nan muna jinjina muku, kuna da ƙoƙari, kuna da ƙoƙari sosai, musamman a ce abu na fita kunya ba ku cika so a ga 'ya'yanku ba cikin wani yanayi sai a hankali. Na nuna masa wannan, na ce akwai lokacin da za a wayi gari kila ciwo ne, kai kuma ka tashi babu kuɗi, za ta jira ka ba, za ta yi ta nema mai magani. Na ba shi misalai da yawa, to ya gode, ya je aka zauna. To bayan sun fahimci juna sai ya ce amma wannan karan sai ya sa shaida. Sai ce to malam tun da ka min nasiha na ji, to kai ne shaida, ka zo za a yi shaida. In ta ƙara sakin ‘ya'yana sakaka, ya ce to za a koma gidan jiya.
Hukuncin nan da na yi zan maida shi. Sai na ce eh kware, ni ma na goyi baya. Na yi haka ne domin ita ma kar ta sakaci, ita ma kada ta sakaci. Kun fahimce ni? Kar ta sakaci. Jama'a, akwai mutumin da na san matarsa tana karantarwa, shi kuma yana yin kabu-kabu. Ina tabbatar muku an taɓa samun kuskure ta ɓangaren masu Kasteliya, aka ƙwace masa mashin. Abinda aka nema a wurin shi ₦20,000, kuma bai da ko ₦1,000. Yau aka anshi mashin, washe gari aka biya matar shi albashi. Kuna ji ai? Aka biya matar shi albashi, tana karantarwa wani wuri wanda sai ta taka da kafa ta tafi, yana da nisa, ko mota ba ta hawa don ba ta son kuɗin nan ya dinga samun tasgaro. Aka ta ɗauko kuɗinta gaba ɗaya ₦15,000, ta ɗauki wayarta ya ƙarama mai botin, ta je shago ta sayar, ta cire layuka ta aje, ta haɗa 20 ta mai ta bashi. Ya yi amfani? Kuɗin sun yi rana? Sun yi rana. Yanzu idan ba a yi haka ba, to dole a koma babin da shi bai da abin yi, kuma nauyin gida zai koma mai, kaga tashin hankali yanzu. Kaga wannan abin da ta yi ba ƙaramin dabara ba ne. Barin maka abin da zan iya yi, ka ci gaba da ɗaukan nauyinka. Wane nauyin? Nauyin gida. In ko ba ta yi ba, to nauyi zai koma mai, zai koma kanta. Tunda duk sanda ta ce ba ni, zai ce kin ga ina wani abu ne? Kuma ita ba ta bar 'ya'ya ba, dole ta san me abin yi. Kuma wannan kuɗin nata ba zai je ko ina ba, ba inda zai je. Amma mashin da aka karɓo, kila kullum ko ba komai a samu 2,000. Kun bayyanta ai, a samu 2,000 ko 1,000 ko 1,100 wani abu. Kullum ana yi ana samu, ana yi ana samu. Ga kullum dai akwai buƙata, amma 20 an aje ta kwana nawa za ta yi? Ai pampas kaɗai ya iya cinye 20. Nawa ne pampas? 100. Na kwana 10 nawa kenan? Na kwana 20, na kwana 30. Kun gani ko? Kuma wani pampas ɗin guda biyu ake sawa a yini, safe da yamma. Inda ba ke so katifa ki ta lalace, a sa da safe, a sa da yamma, 200 kenan. Yanzu a wata ɗaya ya zama nawa? A cikin albashin ₦15,000, ₦15,000, an koma nawa? Bai, an tafi. Allah ka tausaya. Saboda ƴan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fara wa'azi ga mutanen gida. Ashe kullun tarbiyya daga ina ake farawa? Shi yasa Bature ya ce charity begins at home. Charity begins at home. Yace batun tarbiyya daga gida ake fara faro shi. Daga gida ake fara samo shi. Daga gida ake fara gino shi. Daga gida ake fara yin sa. Daga gida ake sama mai tubali, ake sama mai harsashi. Duk tarbiyyar da aka ce sai a titi za a same ta, ba za ta samu ba. A gida ake ba da tarbiyya. Wa huwa ya'izuhu, lokacin da Luqman ke ga ma ɗansa wannan, yana masa wa'azi ne. Yace ya bunayya la tushrik billah. Ya bunayya, ya kai ɗana, kar kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka da Allah zalunci ne mai girma. Nan ya nuna mana cewa farkon abin da ake fara gabatarwa a wajen tarbiyya shine tarbiyyan tauhidi da aqida. Tarbiyyar mene? Kafin ka ce ma ɗanka ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, mai girmama na gaba, tausaya ma na ƙasa, ka fara ce masa ya zama mai kaɗaitawa da jin girman Allah a ransa, da dogaro ga Allah, da mai da al'amari zuwa ga Allah. Shine farkon tarbiyya. Ya bunayya la tushrik billah. Turba ta farko na tarbiyya, tarbiyya ta aqida, tarbiyya ta tauhidi. Shi yasa mai Ahlari ya ce awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf tashihu imani. Fara gyara imani. Shi yasa su ma annabawa da suka zo yin tarbiyya, tarbiyyar su ta farko tauhidi ne. A annabawa Allah yana ta ba mu labari, duk in sun zo wurin al'ummar su cewa suke yi, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kowane annabi magana suke, anai abudullaha wattaquhu wa ati'u.
Yace kar kai shirka da Allah, lalle shirka zalunci ne babba. Li'anna taswiyata baina man yastahiqu al-ibada, daidaitawa tsakanin wanda ya cancanci bauta wa man la yastahiquha, da wanda bai cancanci bauta ba, wad'u lima fi ghairi mawdi'iha, wannan dora abu ne, ko kace wudi'a lima fi ghairi mawdi'iha, an dora abu ne a inda bai dace a yi mai a dora shi. Wa ya cancanci bauta? Duk wanda ba shi ba ya cancanci bauta? To aka bauta ma wani Allah, an aje bauta inda ba wurinta ba, an aje bauta inda ba, fa huwa zulmun azim, yin haka zalunci ne babba, kayan Allah an ɗauka an ba wani Allah. Fa awwalu tarbiya, kenan farkon tarbiya da ya kamata a yi ma yara, nahyun, hani ne. Mene? Hani. Min an yaqa al-murabbi, min an yaqa al-murabba, hani ne kada wanda ake matarbiya ya afka fil ishraki billah, a cikin yima Allah shirka. Al-murabba bil fath, da fatha, wadhalika asasu bina'i tarbiya, wannan shine ginshikin gina mene tarbiya. Kenan aka miki tambaya yar uwa, me ginshikin farko na tarbiya? Shine tarbiya akan me? Akan mene? Tauhidi, kadaitawa ne Allah, guje ma me? Guje ma shirka. Shine ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Saboda wannan shine ginshikin tarbiyya na farko mafi girma da ya kamata a ce an kwaba, an ja hankali, an yi fada akai kafin ka ce ma ɗanka yi sallah, koya masa tauhidi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kawo baiwa a gabansa don yayi mata interview, me ya ce mata? Aina Allah, aina Allah yake? Sai ta ce Allahu fis sama. Kun ga tarbiyyar farko, aina Allah, akan tauhidi akai. Haka lokacin da ya ɗauki Abdullahi dan Abbas yana tafiya da shi akan dabba, sai ya ce masa ya gulam ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya me ya kiyaye. Ashe dai farkon ginshiki na tarbiyya shine ai ma yara tarbiyya akan kadaita Allah, yadda da Allah, gamsuwa da Allah, mai da al'amari zuwa ga Allah, dogaro ga Allah. Wannan shine matakin farko na tarbiyya. Duk abin da ba shi ba yana zuwa bayan sa. Allah ta'ala ka tsare mana imanin mu, Allah ka taimake mu wajen tarbiyyar ƴaƴayen mu, Allah ta'ala ka kashe mu muna masu imani, Allah ka amsa mana ibadun mu, ka yafe mana kurakuran mu, abin da muka daidai Allah ka ba mu ladan kuskuren mu, Allah ka yafe mana.
Auzu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Akwai tambaya guda biyu kamar haka. Na farko tana cewa, assalamu alaikum malam, tambaya na, idan mutum yayi sallan asham wai ba zai yi tahajjudi ba, guda ɗaya kawai ake yi? Ina buƙatan ƙarin bayani.
Wannan matsala ta sha maimaituwa. Sallah ta asham da sallah ta tahajjudi duka abu ɗaya ne, dukansu sunansu qiyamul layl, domin kowannensu ana tsayuwa ne wajen yin sa kuma a cikin awoyi na dare. Ana asham ne a awoyin dare na farko, kamar yadda muka saba gani a ƙasar mu ana yi, duk da wasu wurare ma su sai dare yayi suke yi. Kuma ana tahajjudi ne a cikin awoyi na dare. Dukkaninsu sunansu qiyamul layl, domin kowannensu tsayuwa ake yi kuma ana tsayuwan ne da daddare, shi yasa aka ce musu qiyamul layl. Kuma dukkaninsu sunansu tahajjudi, domin ana hana idowa. Kuna gane ko? To maganan cewa an aka yi wannan ba za a yi wancan ba, wannan mas'ala ce da ta samu saɓani daga malamai game da adadin raka'o'i na qiyamul layl. Akwai ra'ayi na farko masu ganin sallolin dare bai kamata su wuce raka'a 11 ba ko raka'a 13. Sallolin dare bai kamata su haura mene raka'a 11 ko raka'a 13. Sau da hadisin Sayyidatuna Aisha da hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Sayyidatuna Aisha shine take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da daddare. Tace yusalli arba'an, yakan sallaci huɗu, biyu biyu, fala tas'al an husnihin wa tulihin, kar ka so ka ga ko ka tambayi tsawon su da kyansu, wato yana yin su da tsawo kuma da kyau. Sai dan huta, Ta ce thumma yusalli arba'an, sai ya ƙaro huɗu irin wayancan, an samu takwas. Su ma kaka so ka tambayi tsawon da kyan. Daga nan sai ya zo ya guda uku a matsayin wutiri, an samu nawa? 11 ke. Akwai kuma ruwaya 13. To akwai masu wannan tunanin, suka ce sallan dare, tunda Aisha ta ce kana la yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka, ta ce baya karawa a ramadana ko wani ramadana a raka'a 11. To sai suka ɗauki wannan suka ce sallar dare babu dama ta wuce raka'a 11. To akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda shi kuma yake ganin za a iya wuce 11. Shine hadisin da yake cewa salatul laili mathna mathna, sallan dare raka'a biyu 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 ne, biyu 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 biyu, mathna mathna mathna, sai ce biyu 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 biyu. Kalman biyu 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 malamai sai suka fahimce shi a matsayin duk ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Hadisin Aisha ta ce baya wuce 11. Hadisin Abdullahi dan Umar sai aka ce biyu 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 biyu. To tunda ba a je wani adadi an me an tsaya ba, sai suka ce wanda yake nuna ƙofa buɗaɗɗiya ce a yi fiye da haka. Masu wannan fahimta kenan. Wannan yasa in muka dubi littafi na Abu Zaid Al-Qayrawani, littafin Risala, da ya zo babi akan qiyamul layl, sai yake cewa magabata sukan yi raka'a har 36, suna yin raka'a har 23, 36, 23. Kaga wannan ya nuna kenan akwai masu fahimtar yi fiye da nawa? 11 ke. Sannan idan ka kalli a wasu ƙasashe a yau, su ma suna tare da wannan fahimta ta biyu da nake magana a kanta. Misali, ana sallah na tarawihi a harami, za ga ana yin raka'a har kusan 20 da wani abu a harami, kuma bai hana an jima su fito su yi me ban ji ba, su yi tahajjudi. Saboda muka ɗauki wancan fatawa ta farko, babu dama qiyamul layli ta wuce raka'a 11. Kai kenan wanda yayi a farkon dare da liman, to babu dama kuma yayi aina a tsakiyar dare, sai dai in ya bar wutiri bai ba, to sai ya wutirin sa a tsakiyar daren. In ko yayi da liman da wutiri, to hatta wutirin ma ba zai sake ba, saboda annabi ya ce la witrana fi lailatin, ba a witiri biyu a me a dare ɗaya. In ka ɗauki hadisin Abdullahi dan Umaru da masu ra'ayi irin nashi, to shi ma za ka samu ana iya yin fiye da haka gwargwadon abin da ka iya samu. Almuhim, nafila ce. Wannan saɓanin ba zai jawo mata matsala ba, ba zai jawo abin da za a ce wancan tashi ba te ba ko wancan tashi ba te ba. Kowannensu yana da madogara daga sunna da sahabbai suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in kin yi tarawih kika sha'awan ki tahajjudi, wannan babu komai. In kuma kai tahajjudi ko kai tarawih kai sha'awan ba za ka yi tahajjudi ba, shi ma babu komai. Abinda ake so Allah ya karɓa, fatan mu Allah ya karɓa idan an yi. Allah ya samu dace.
Na'am, wannan mai tambayan tana tambaya akan cewa ana bin mamaci bashi. To wanda yake bin bashin kuma bai ce ya yafe mai ba. To bashin ya yafi kenan?
Ai akwai amsan a cikin tambayan. Bai ce ya yafe ba, yana nan a bai yafu ba. A nemi kuɗin shi ai mai. In ma yana da abin da ya bari shi mamacin, a sayar, a fara biyan bashi, sannan a raba ragowar zuwa ga magabata, zuwa ga magada. Babu dama a je a raba ma magada kuɗi alhali mamaci ana bin sawa. Dole sai an biya bashi, daga nan sai a raba abin da ya rage na gado. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
Na'am, akwai maganan ɗauka da ake yi na da Malam Mukhtar yake yi. To ana buƙatar yan uwa su yi ƙoƙari, maimakon ka shiga wayanka ka shiga sauran abubuwa kallace-kallace, to zai kyautu a ce ka shiga ainihin shafin nashi, wato Tafarkin Magabata TV, sai kai subscribing, saboda wannan abin a YouTube shine zai ƙara bashi ƙarfin gwiwa wurin ɗaukan karatuttukan ana sawa. Amma ana amfani da data mai nauyi a yi ɗaukan, a ɓata lokaci, kuma a ɗauka a sa ciki, amma mutane ba sa zuwa su kalla su amfana da shi. Za a ga cewa shafukan da ake sauran kallace-kallace sama da mutum miliyan 2, miliyan 3, za ga kuma abu ne kuɗi ne suke samu sosai da shi. Yanzu mutum miliyan 2 suka kalli shafinka, in ka je a ƙarshen wata za ka iya samun miliyan 5 ma za a iya tura maka. To amma kaga ana ƙarfafa mu wa'yancan instead ya zama cewa wa'yannan da suke ƙoƙari akan addini, shafin ya yi ƙarfi, ya karɓu, kuma a watsa shi cikin uwa musulmi gaba ɗaya, a samu ainihin wanda suke subscribing da yawa, wanda zai ƙara ƙarfafa abin. Allah muke roƙo ya taimake mu, Allah ya sa albarka.
Saboda a kalli maganan da ɗan uwa yayi. Yanzu kun ga Malam Muktar da yake da page na YouTube, kuma yanar gizo ta duniya ta san page ɗin shi. Domin da a ce bai rajista da su ba, to ba yadda za a in ya sa karatu, karatun ya fita. Su daga can ba za su bari karatun ya yi ya fita ba. Bari ba da misali, shekarun da ya yi yana ɗaukan duk karatun da kake so a cikin wannan shekarun yana nan a YouTube har yanzu. Har yanzu in ka shiga YouTube sai ka ga tafsirin shekaran da ya wuce, shekara 2 da ya wuce, duk sai ka gani. Ba kawai na nan ba, na ko'ina. To idan aka samu followers wanda suke subscribing suna da yawa, shi ga masana'antar shi, shi ɗaukaka ne. Zai samu masu son ya dinga musu aiki a wurare daban-daban. Sannan kamfanin na YouTube ɗin za su irga shi a cikin ɗaya daga cikin manyan masu masa mai aiki. So shi gare shi ƙaruwa ne, ci gaba ne. Zai dinga samun alkhairi mai yawa idan ya zama masu bin abin suna da mai, suna da yawa. Shi yasa yakan amfani da wata kalma ya ce ku taushe mana me. Ko ba ku jin Hausan ne? In ka shiga YouTube, ka je Tafarkin Magabata, wannan bell ɗin, ƙararrawar nan, ka danna ta, sai ya baka subscribed, sai ga ya ƙara maka da D, ma'ana ka riga ka shiga kenan. To sai a irga ka, inda yana da subscribers 500, kana shiga sun zama 501. Wani ma na danna sun zama 502, wani na danna sun zama 503. Ana nan za su kai miliyan 2, miliyan 3. To shi alhamdulillah zai samu arziki mai yawa ta wannan ɓangare. Sannan kuma saƙonnin baka san iya inda za su kai ba. Akwai wata baiwa Allah a cikin ƙoƙarin ɗaukan wannan karatuttuka da ake yi, ba ta ƙasan nan, tana ƙasar Saudiya. Ya ce wurin Hajiya Mas'uda, wanda daga can ta turo kuɗi da kanta, ta ce duk sanda muka zauna tafsirin nan waya take buɗewa. Muna zaune sai ta buɗe waya, kawai sai ta sa waya a gaba. Yadda kuke ji ku kuke gani, ita ma tana ji tana gani. Ba tun wannan shekarar ba, tun shekarar da ya wuce haka take. Wanda ya sa hatta a shekarar nan sai da ta turo kuɗi, ta ce a sa a cikin wannan aikin na ɗauka. Sannan ta ce ai ma iyayenta mene addu'a. To idan sun mutu Allah ya musu gafara, idan suna raye Allah ya raba ta da su lafiya. Kai kana nan amma wani yana can a wata duniya yana amfana da abin, kai kana nan ana ka taushe ƙararrawa, kana kin taushe ƙararrawa. Ita tare da taushe ƙararrawa. Alaikum salam. Daga America ina? Las Vegas, America. To tana mana fata alkhairi. To kuna ji an ci a jihar Las Vegas, Alaminu. Daga America, wata Hajiya Aisha Yahaya ga ta nan, ta ga kuna ta karatu. Shi wannan abun aljanin abu ne. Duk duniya ne ba, kaka ɗauka wani wai ko Rigasa ko Kaduna, duk duniya ne. So da an riga an yi programming ne. Duk duniya ne, inda za a bi shafin ana ajewa, ana yi, su ma suna me? Suna ji kuma suna kallo, suna amfana, suna kallo. Ita YouTube ma ta biyo, ba ta da wata damuwa ita. Saboda yan uwa mu daure bayanin da dan uwa yayi, a daure dan datar da za a sa, data na da arhayi. Datar da ake sa ana ɗaukan wannan karatun ba mai tsada ce. Ga malam nan a tsaye, mai tsada ake sawa, ka kalli awoyin, ka duba wajen awa ɗaya da wani abu, ana sa data mai tsada ne don a ɗauka. Sannan abu na gaba, kamar yadda na sha faɗi shekarun baya, in kana so ka sanya jalinka cikin wannan alkhairin na a ci gaba da ɗauka, kai ma ka samu lada a duk duniya, duniya ta amfana, kai ma ka amfana a wurin Allah, ƙofar da zaka kawo gudunmuwarka a buɗe take. In ka zo, Hajiya Mas'uda tana nan, shugaban majalisi ne na wannan tafsiri da ake gudanarwa, zaka iya samunta. In baka same ta ba, zaka samu sauran shugabanni na majalisi wanda suke aiki tare da ita domin isar da naka gudunmuwan, saboda a sa a cikin wannan al'amari na ci gaba da ɗauka da kuma yaɗawa. Kamar yadda Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi ma maza allura.
Akwai malamban account, a tambaye ta za ta bayar. In wanda yake cewa babu cash a hannu sai transfer, to akwai lamban account. In kawai ya ce ai malam ba cash, eh ba cash, amma akwai wa? Akwai transfer, ka tambaye ta za ta baka. Allah ya samu dace. Ba fa wannan account ɗin nan ba ne ka kasa a wannan. Eh, wannan daban ne, yana na a wurin ta, za ta iya baka. Kun yi ma maza allura, su ma sun ga me yasa ake yayata karatun mata ba na maza. To su ma dai sun taso sun yi hoɓɓasa, su sun yi shirin ma kayan aikin za su siya gaba ɗaya, su ma su dinga me, su dinga ɗauka. Har ma sun fara siya suna tarawa. Malami ko? Saboda haka suna ma neman Malam Muktar zai musu wasu bayanai dan a samu kasan abin sai an nemi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. To kaka ɓoye musu baiwa, kai musu bayani dan su garu. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.